Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka, Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wake menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the zealous director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Ribar so na ce da gani aike ce. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya. Ribar so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ribar soyayya a rayuwa. Wani abu ke ciwo a zuciya. Wani abu ke yawo a
Lafiya? Lafiya yaya?
A yaushe za ya fito
Lafiya kuwa yaya?
Fatima.
sannan in furta.
Fatima.
A yaushe za ya fito sannan in furta.
Fatima. Fatima. Fatima.
Ribar so na ce ta jini. Ban
Ba ɗaya ba inda kake zuwa sai dai kawai ka zauna ta latsa-latsan waya, sai dai a same ka dai a waje ɗaya dai kana zaune kana firanka.
Ba wai ban zuwa ko ina ba ne, ka san yanayin student. So gaskiya ina karatu. Kar a zo exam kuma ka san ba abin da muka tsana kamar carry over. Shi ya sa za ka ga mu ko da yaushe. Kuma kamar maganar latsa-latsan waya da kai, majority idan suka ga waya a hannun gayu suna ɗan sai su chatting suke. To ba kowa ne yake chatting ba, ka san mu student. Wasu abubuwan mu gaskiya muna karatu ne da waya. So muna karatu mu a waya, ba wai sai ka je kasuwa ka siyo abu ko ka waya ba. Kuma saboda zamani.
Gaskiya ban
Sai da tun da na tafi makaranta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Abokina. Ya aka yi ne?
Kai, Hamza ya?
Wallahi lafiya ƙalau. Kai tun da aka dawo sabuwar unguwa, kai baka zuwa sai dai in zo ma.
Allah sarki abokina. Ai da ko da baka zo ba, wallahi ina gani dan yanzu haka ma na fito daga gida, na fito na samu wannan abokin nawa a zaune, na zauna ina tashi fira, amma da ka ganni.
Ka dai faɗa ne kawai saboda da kuma yanzu kila wannan bawan Allah shi ke hana ka zuwa inda nake.
Ba haka ba ne.
Ka san ita rayuwa tunda ka riga ka dawo sabuwar unguwa, dole za ka so a ce ka samu abokanai wanda za ka dinga mu'amala da su. To amma kuma abokanan ne ka san sai ka bincika.
Ai kana shigowa za ka gane ma sabuwar unguwa ne. Don na ga sai kwale-kwalen kwanuka ake ta yi a unguwa.
Ka gani?
Ai kuma wallahi unguwar yanzu ta burge ni sosai, ba hayaniya ba komai.
Ga dai filaye nan duk wanda kake so ga su can, sai dai kawai ƙwale-ƙwalen nan ne zai hana ka bacci wani lokaci.
Zuciya sirrin mai shi take, ko ka kasa kunnuwa za ka ji komai. Shi kwa so kamar iska ne, ko ka tara. Ni da ke kamar da mutuwa, ko da mutuwa ta zo ba ta haɗu guri ɗaya. Gaskiya na gaji. Na gaji da aikin nan tun safe. Wallahi na gaji. Bari in ɗan huta sai an jima in ƙarasa.
Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum assalam. Ƙawata.
Ya fito.
Ƙawata, na san kin shawara na ko, to bari in ɗauko miki ruwa.
Ha, dakata. Ina Kamal?
Kamal, wallahi Kamal baya nan ya fita. Kamal baya nan.
Ya fita? Ok, to shikenan, sai an jima.
A'a ƙawata, ki tsaya mana.
Dalla malama, ni ba gurin ki na zo ba.
Zaki haka ba. Ribar so na ce ta jini.
Malam Hamza, dakata, dakata. Ai yanzu na ga gittawan ka, shi yasa na biyo ka. Haba Malam Hamza, wannan wani irin rashin mutunci ne. A ce na fa ce ka tambaye ɗan nan naka, kai ina ne ya je ya kai min ƴata ya ɓoye ta, a fito min da ita ko kuma ni jin ɗauko ƴata. Amma na yi na yi da kai kawai kai banza da al'amarin. Wannan rashin mutunci to da me ya kama?
Lallai ne Alhaji Musa, wato duniya abin mamaki bai karewa.
Ni da na ba wa ɗana tarbiyya ta Muhammadu Rasulullahi. Ni da na bai wa ɗana tarbiyyan da yake zaune a gida, in ya fita je neman sana'a ya dawo gida yake kwana. Ni ne ban da mutunci, ni ne nake rashin mutunci. Kai da ka bai wa ‘yarka tarbiyyar banza, baka ma san inda take ba, kai ne ka zo ka tare ni da wannan maganar. To bari in faɗa maka. Ɗana ba abin da zai da ‘yarka.
Ni kake gaya ma irin wannan maganan? Ni kake gaya ma irin wannan baƙaƙen maganan? Shikenan. Haka ce ko? Haka kace ko? Tunda dai haka ka faɗa, to wallahi billahi ka jira abin da zai samu. Hukuma ce ta raba mu da kai.
Hukuma?
Allah, hukuma ce ta raba mu da kai.
Kai da hukuma ka dogara, watakila hukuma za ta nemo maka ‘yarka, amma ni da Allah na dogara, shi yasa ɗana na bashi tarbiyyan kirki. Ka sani kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Haka ka faɗa. Ni dai kake gaya ma duka irin waɗannan maganganun, kuma abin da ka faɗa kenan.
Da maimaita ne?
Haka kace ko? To shikenan. Bari zaka sake maimaita irin wannan maganan a gaban jama'a kuma a gaban kuliya.
To sai me?
Na dai faɗa maka. Na dai faɗa maka. Wallahi.
Kai dai aniyar ka tafi ka wannan mutumin. Tun da na zo,
Aniya ta alheri ce wallahi. Aniya ta alheri ce.
kai ta bibiya ta haka, tun da na zo unguwan nan.
Ai zaka gani, ba dai ni ba, zaka gani.
Zan ga alheri. Alhaji Musa, na ce maka zan ga alheri. Tun da na zo unguwan nan ba wanda ya taɓa jin ihu na ko hayaniya da wani. Kai, in ba haihuwa ba, dama Bahaushe ya ce, ɗan kuka shi ke jawo uwar shi jifa. Me ya haɗa ni da irin wayannan mutanen?
Ribar suna ce, da gani ai kai ne masoyina. Ribar suna ce, da gani ai kai ne masoyina,
Kamal, na je gidanku ban same ka ba.
masoyina.
Ashe Allah ya zama haɗu da kai.
Eh, na je gidan su Hamza ne.
Ribar so, ribar so,
Kamal, akwai wata magana dama da nake so mu yi da kai mai matuƙar muhimmanci.
ribar so,
Ina ji.
Kamal,
ce a zahiri,
ina matuƙar ƙaunar ka. Zuciyata ba za ta iya rayuwa ba ba tare da kai ba.
a zuciya,
Amma kin san me kike faɗi kuwa?
Na sani mana. Hakan ne ma yasa na zo nake faɗa maka abin da yake cikin zuciyata.
a zuciya.
To, ba komai.
A yaushe za ya fito
Shikenan. Na ji.
Ka karɓi soyayyata?
Ba komai. Na ji.
Na gode ma Allah.
A yaushe za ya fito sannan in furta? Ribar so ta jini, ban yi zaton za ka yi haka ba. Ribar so ta jini, ban yi zaton za ka yi haka ba. Ribar so,
Halima, Halima, ko sai yaushe zaki bar sa kanki a cikin wannan damuwar ne?
ai baka fahimce ni ba, uwa ne
Sai yaushe ne zaki bar cutar da kanki? Ba ki tunanin kina cutar da zuciyarki ne?
ɗan uwa na jini, ba laifina ba ne, ka amsan
Safiya, ba za ki taɓa gane halin da nake ciki ba. Tun jiya nake jiran kiran Kamal, amma har yanzu bai kira ni ba.
daure ka amsa,
Halima, ya kamata ko ma menene, bai kamata a ce kina sa kanki a cikin damuwa ba. Hakan ne shine zai sa ki cutar da zuciyarki a rayuwa.
ribar so, ribar so,
Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba har sai Kamal ya kira ni.
In dai saƙon da kika bani ne, na riga da na kai mai tuntuni. Kawai kiran shi zaki jira. Kuma na tabbatar da cewa zai kira ki. Kin ga, tashi mu shiga daga ciki.
masoyina. Ribar so, ribar so, ribar so, daga neman dace a zahiri wani abu ke yawo a zuciya, a zuciya. Wani
Ke kuma lafiya kin shigo kina wani murmushi kina. Ƙawata, na ga kin shigo kina ta wani farin ciki, lafiya?
Yau dai buri na kusan cika.
Burin ki ya cika? Kar ki ce min kin faɗa masa.
Na faɗa masa.
Kai ƙawata. To yayin nawa me ya ce? Ya ansa? Ƙawata, na ga kin yi shiru ne. Kar ki ce min bai ansa.
Ya amince.
Dan Allah.
Wallahi ya karɓa, ya karɓa.
Gaskiya na taya ki farin ciki. Shi sa na ga kin shigo kina wani dariya, kina wani ashiya ashiya ansa.
Ke ba dole in yi dariya ba, abinda na daɗe ina nema. Sai yanzu wanke wanke ke yi ne?
Wallahi. Ka in sa ki wahala ma.
Ribar so na ce da gani aike ce. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya. Ribar so na ce da gani aike ce masoyiya. Ribar so, ribar so, ribar soyayya a rayuwa. Wani abu ke ciwo a zuciya. Wani abu ke yawo a zuciyata. A yaushe za ya fito sannan in furta. A yaushe za ya fito.
Safiya, kin ga ya kira ni.
Wa ya kira ki?
Kamal mana.
To ki ɗauka mana kai ya yanki.
Hello? Eh, ni ce, ina jin ka.
Halima, ya haƙuri. Yanzu na ga na buɗe takardar sannan na ga saƙonki.
To amma me yasa baka kira ni ba lokacin da ka samu saƙo na?
Lafiya lau. Kina ina ne haka? Domin idanuwana suna muradin ganinki.
Ka san irin halin da na shiga kuwa? Ina gidan su Safiya.
Alright? Insha Allah on my way. In Allah da yanzu yanzun nan.
To shikenan, sai ka zo. Kin ga, wai zai zo.
Ba dole ya ce zai zo ba. Wannan shagwaɓa da ke mai a waya?